Sai dai na faɗa, na sake na faɗa, na kira shi da babban murya. Wannan nuna nunan matan nashi da yake, ya daina su na ganin ido.
Hausawa suna cewa abin da babba ya hango, yaro ko rimi ya hau ba zai hango shi ba. Wani ɓangare ne nake son gabatar muku na lakcar da Malama Juwairiya ta gabatar wa matasa masu hidimta wa ƙasa a Wailo Camp. A wannan lokacin lakca, Malama Juwairiya ta yi misali da Alhaji Salim Goje ta yadda ta nuna kyawawan ayyukan da yake yi abin alfahari ne a cikin matasa. Ta yi kira zuwa ga matasa da su yi koyi da shi. Mai kallo da sauraro, a wannan lokaci malama ta yi amfani da wannan dama ta yi kira na musamman zuwa ga shi Alhaji Salim Goje da ya daina nuna-nunan iyalansa a kafafen sada zumunta, ya killace iyalansa a cikin gida. Wannan al'amari ya zamo tamkar abin da za ka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya tsinkayar da Malama Juwairiya abin da ka iya faruwa, kamar yadda muke ganin wasu hotuna da chatting da wasu abubuwa da suke yawo a kafafen sada zumunta. Da dai irin wannan lokaci da malama ta tura saƙo an yi amfani da wannan kira da kuma shawarwarin da ta bayar, da watakila ko da hakan zai faru zai zo da sauƙi fiye da haka. Duniya za ta yi matuƙar baka mamaki kamar yadda Malama Juwairiya ta ambata a cikin kalamanta. Mai kallo da sauraro, mun yanko muku wani ɓangare na wannan lacca da daidai gaban da ta yi kira zuwa gare shi da kuma yadda ta yi misalai wa matasa cewa su yi koyi da kyawawan ɗabi'un Alhaji Salim Goje. Amma ba tare da na cika ku da dogon bayanai ba ko sharhi, zan bar ku da wannan karatu da malama ta yi da kuma jan hankali da ta yi wa Alhaji Salim Goje.
Sai dai na faɗa, na sake na faɗa, na kira shi da babban murya. Wannan nuna nunan matan nashi da yake, ya daina su na ganin ido. Tun ido na ganin ido, wallahi in ba ka duniya za ta bashi mamaki. Allah ya masa komai, ya gode wa Rabbul Izzati. Yau wannan Salim Gojen nan, kuna so ku zama kamar Salim Goje, amma ya ba na'am na'am, ka ji kuɗi, na'am na'am, na'am na'am, ya ji kuɗi wai na'am na'am na'am. Salim Goje sai da ya faɗa ubansa ba talaka bane, amma ya faɗa buhu ma ya ɗauka a kai talla sai da ya a titi. Kai yanzu kai graduate, a ce baka kai sin tallan karo, za ka yadda ne? Za ka yadda? Ai ba za ka yadda ba. Yana bi yana yi, kuma Allah ya sa masa albarka. Ya faɗa wani abin da ya burge ni, ya faɗa abin da ya burge ni. Cikin abin da ya burge ni yake cewa shi duk lokacin ya roƙi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi wanda kuma zai taimaka ma wasu. Ya ce duk lokacin da kuɗi ya zo hannunsa, in bai taimaka ma wasu ba, sai ya ci kamar Allah na ganin shi zai ƙwace kuɗin, saboda abin da ya roƙa kenan. Mun gane wannan, kuma da gaske na taimaka matasan. Sai dai na faɗa, na sake na faɗa, na kira shi da babban murya. Wannan nuna nunan matan nashi da yake, ya daina su na ganin ido. Tun ido na ganin ido, wallahi in ba ka duniya za ta bashi mamaki. Allah ya masa komai, ya gode wa Rabbul Izzati. Ni ina faɗa, wallahi matanka she's a treasure. Matarka ƙarauce, matarka mutuncinka ne, kimarka ne. Tattare ta ba daidai bane ta rataye gyale har tana babazar babazar, "A sweetheart, how I am fine." Tana wani, ah, ga sisters nan ai. "You want to get married? Yes. What kind of a man do you want to have as your husband?" Wallahi zaka ji mamaki, ba Allah ciki ba maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Open your eyes oh, shine your eyes oh, shine your eyes oh. Ha, tana sai ta ce, "I want a ready-made husband, tall, handsome." Menene ake faɗa? With real cash in his pocket, like dollars. Like tana muna kamar yo. Ana na shirme ko barawo ne, ba abin da yana beki. A sawo kuɗi haka ne.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.